Wallahi tallahi jama'a, wallahi babu mafita sai sunnan manzon Allah. Yanzu jiya na kalli tsiye da aka wa Malam Lawan da jawabin da yi akan abokina Malam Nura Khalid. Akwai kalmar na faɗa wanda daga baya na saurari karatun sai na ji bata dace ba. Wai ɗan lokacin da na ɗauki zafi, ba san ya aka yi na ɗauki zafi ne wannan magana ba. Kalmar na faɗa mashi cewa lokacin da yake faɗa ya san ƙarya yake yi. To wannan kalmar dai na jaye ta saboda bata dace da tsarin wa'azi ba sab. Kawai dai haka zafi yake auko mutum kawai yana cikin magana kawai sai zafi ya zo mashi. Kawai sai shi ɗan ya tura shi sai ya faɗi wata magana da bata da amfani. Abokina ne, buƙata ya ce bai da ƙarya, ba buƙata. Ko ba shi ba ne, ko wani babba guje ko mulhidi nake kira zuwa ga shirya, bai kamata ya ce na ƙarya ba. Bai kamata ba. To don haka ina ba shi haƙuri idan ya jiya, ko ina ba 'ya'yansa haƙuri idan sun jiya, ina ba duk sauran ahlus sunna haƙuri idan sun jiya. Ba daidai ba ne mu dinga irin wannan kalmomin. Mu ce ma wanda muke tattaunawa a kansa ko muke neman ya gyara wasu abubuwa, mu mashi kalmomin da ba daɗi. Mu ce mashi ƙarya yake ko mu ce mashi kaza. Wannan dai kalma na jaye ta kuma ina ba da haƙuri. Amma dai magana da nake da na faɗa ita ɗin ce, shi lokacin da yake faɗa wannan magana shi ma san ba haka ba ne. Yawwa, wannan kamar wani ɗan taimako ne nake son in wa kanmu a wajen usulubin magana. Idan ka ce mutum maganar da wani yake faɗa nan ba haka take ba, hukuncin su ɗaya da ka ce maganar da wani yake ƙarya yake. Amma idan ka ce mashi maganar da wani ya faɗa ba haka take ba, usulubin, ku kalli usulubin ne, da ka ce mashi wani maganar da yake yi ƙarya yake, saƙon ɗaya ne ko ba ɗaya ba ne? Eh? Ɗaya ne. Kun gane magana? Amma wanne ne ya fi sauƙi? Ba haka ba ne, shi ne. To akwai kalmomi da ya kamata mu dinga amfani da su. To amma da yake Hausa kake yi, sai babbar ta yi maka ta riga a bakinka mai nauyin. To ina ba da haƙuri akan wannan magana. Amma abin da faɗa haka yake, shi kanshi Malam Nura Khalid, tsakani da Allah. Malam Nura Khalid, ka san cewa abin da ka faɗa ba haka yake ba. Ka ce ‘yan ɗariƙu sun yi ahlus sunna son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ka tuna Malam Nura Khalid, lokacin da muke haraka wa'azi da kai, ni da kai da ainihin Malam Haruna Mai Jega Gusau, ni Abdulrahman Azamfari da kai Malam Nura Khalid da Malam Haruna Mai Jega Gusau, don Allah ka tuna lokacin da kake fafata ka karantar da sunna, babu kama hannun yaro a Abuja. Ka kalla saboda kullewar da muke da ita da dangantaka muke tashi, in tashi daga nan in bar Dutsen Alhaji in je har a Sokoro masallacin da ta Abdullahi Damau, da ni da kai da Malam Haruna Mai Jega, ka yi mana karatun Bulugul Marami saboda soyayya da amincewa. Malam Nura Khalid, abokin mu kake, abokin da awa kake, ahlus sunna kake, renon ahlus sunna kake. A duniya babu wanda ya yi maka gata duniya irin ahlus sunna. Sheikh Sama'ila Idris shi ya rene ka. Bayan tafiyarsa wanda ya biyo baya alheri suka yi maka, malaman suna alheri suka yi maka. Malam Nura Khalid, fushi da takaici da baƙin ciki na abokan hulɗa bai sa mutum ya bar gaskiya. Malam Nura Khalid, kana cikin mutane masu son sunna, masu kuma aiki da ita, kuma masu takawa, masu gudun duniya. Amma Nura Khalid, ta ya za a yi ka fara ci baya? Kullum baya kake ci, Malam Nura Khalid, kullum. Wani karatu ne ka samo wanda ba mu san inda ake samo shi ba, ko?
Ko wasu littattafai ne ka karanto wanda ba mu san inda waɗannan littattafai suke ba, ko wata makaranta ka samu, ko wata fiya ka samu, ka je wajen maulidi na Shi'a, ka je maulidin ɗariƙa, ka je ainihin Kirsimati coci, fasto ya baka ainihin abin nan. Malam Nura Khalid, ila mata, ila mata, ila hadha al-had? Malam Nura, ina za ka je, ina za ka je da wannan da'awa? Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam an haddade mashi hurumin da'awa, kuma duk wani wanda ya ce zai yi wani aiki na addini bai bi yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bi ba, ko ba da nasara. Malam Nura Khalid, ba da nasara. Manzon Allah an haddade mashi da'awa. Abin da ya shahi da'awar da aka haddade manzon Allah shine isar da sako, isar da sako. Wa ma 'ala rasuli illa al-balaghul mubin. Wannan shine magana, in ana illa nadhirun mubin. Allah tabaraka ta'ala ya tabbatar da manzon Allah ya tsaya kawai ya gargaɗi ne. An zo da huda guda biyu a cikin Alƙur'ani. Aka ce manzon Allah laisa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Duk duniya babu wani wanda yake da tausayi da son alheri da ma Allah ya kira shi shi karan kansa rahama ne sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzon Allah rahamatan linnasi ne. Amma duk da haka Allah bai bashi ragwama shirye da al'umma ba da kansa, hidayatul tawfiki, sai dai hidayatul irshadi. Hidayatul irshadi ita ce manzon Allah yayi har ya bar duniya. Ga ƴan uwansa na jini, baffanninsa na jini, amma suka mutu kafare, suka mutu arna, saboda baya da makullin zuciya, bai Allah bai bashi damar iya sarrafa zuciya ba. Iya kashe hidayatu al-irshad. Sa'an nan ita ko hidayatu tawfiki sai Allah subhanahu wata'ala ya bamma kansa ita. Kala kana ɗauka ma hankali. Hidayatu tawfiki sai Allah ya bamma kansa ita. Wallahu yahdi man yasha'u ila siratal mustaqim. Kai aikin ka aikin Annabi Muhammadu ne, hidayatul irshadi. Amma ka ce za ka sauko ka zo ka yi idimaji, ba daidai ba ne. Ka tsaya a matsayinka, ka ci gaba da kira kan sunan Annabi Muhammadu.